Ga wata muhimmiyar sanarwa, mai sauraro, ga masu buƙatan wato a ɗaura vocal ɗinsu a wannan tasha tamu mai albarka ta Nijar 247, ga namba nan mun ije muku a saman wannan bidiyo. Za ka iya turo mana wato vocal ɗinka da kake so a ɗaura maka a wannan tasha domin ɗimbin al'umma su ji shawarwarinka da kuma ra'ayinka akan abin da yake faruwa wato tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Ga namban waya nan mun ije maka a sama, sai ka turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 7, 8 zuwa minti 10, sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci a cikin wannan vocal da za ka yi. Mun gode, ga namban nan a sama.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan al'ummar duniya kowa da kowa yana kalau, yana cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya ba abin mamaki ba ne ba ga shugabanninmu na Nijar da suka huta daga cikin ECOWAS. Saboda ECOWAS ta yi takunkumi wanda ba shi a cikin dokarta. Kuma bayan nan ta yi takura ga shugabannin Nijar. Kuma bayan nan a ce shugaba mai adalci a ajiye magana da shi a samu kuskure. Wannan shi ake kira tsaye da magana. Shugaban da ya gaza tsaye da magana kuma za a ce shi ne mai adalci. Abin nan wannan abin kunya ne. Wallahi shugaban ECOWAS abin kunya ne da yake mulkin musulmai. Mu muna Allah wadai da irin hali ga shugaban da yake mulkin musulmai baya tsaye da magana. Ya ajiye magana, an yi an yi za a zo a tsaye da wannan sasanta tsakanin shugaban ECOWAS da jama'ar Nijar, hukumar da suke mulkin Nijar. A ajiye magana mai tahiya ɗaya. In demokradiyya za a dawo, in ma so za su ci gaba da mulki, a ajiye magana. An ajiye magana zai zo, an ajiye rana zai zo, an yi shirya tarbar baƙi ga ko'ina a babbar jiha tamu ta Nijar, ma'ana Inyame. Amma ina shugaban da ya koma haka mai butulci da jama'a shi za a runguma ce shine shugaban ECOWAS. Shugaban da ya jagoranci ECOWAS bai bi adalci akan wani abubuwan, ya butulci. Kuma a sannan Allah zai nuna ma duk mai butulci iya ƙarshen haka. Wallahi shugabannin Nijar da suka ɗauki wannan matakin sun yi daidai, sai dai da akwai saura da in sun bar wata dukiyarsu a ƙasa game da mulkin ECOWAS, in suka yahe musu, wallahi tallahi ba su yi adalci ba. In dai suka yahe ECOWAS daidai da ƙwayar zarra, saboda cutar da ECOWAS ta yi wa al'ummar Nijar ta yi yawa, da irin halin da take sa Mali da Burkina da Nijar, hali ne na bala'i, kuma ba ke su suka gina ta dama. Kuma ƙarshe ka diba ka ga yadda ta wa al'ummar Nijar. Yanzu muna godiya Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci. Allah mun gode ma, muna ƙara gode ma ga ka nuna mana shugabanni na gari wanda za su hudda ƙasarmu daga indo ina a'i. Imana ga shugabanni na kirki masu lura da yadda talaka suke, talakan ƙasarsu a takure suke, yanayin 'yan ƙasarsu a takure suke, su zo da sassauci. Allah ka raba mu da wannan masu rubutun ƙarya wanda za su ce za mu muku kaza, za mu muku kaza, za mu hana kandama, kandama da handama da menene, a yau su ne mahandaman. Ka diba ka gani. Yanzu kiran da muke wa al'umma, Allah ba mu haɗin kai al'ummar mu ta Nijar, Burkina, Mali da al'ummar Najeriya. Amma muna kira ga al'ummar Najeriya su san wani shugaba ne zai mulke su. An hal wannan shugaba ne mai mulkin su, to su masa tambaya akan addinin musulunci ya yake. Kowane amsan nake so a yi wa shugaba Tinubu. Ina kira ga jagorancin al'ummar gaba ɗaya duniya, ina so su sa ido akan shugaban Tinubu, shi musulmai ne ko koya ne? Bayan in shi musulmai ne, wata hakki ne yasa yake yi wa talaka haka, yake sa mutane takure saboda sanadin kahurai? Mafi akasari cikin Faransa Da Amurka an san kahure ne, kuma Amurka su suke sa din yadda ɗin takunkumin da ya sa musulmai. Da Amurka ce da Faransa uwan gidan shi. To wani irin shugabanci ne ke su ne yake shugabanta ko ka a'a su suke shugabanta shi? Bayan ƙasar an san mai inci ke ya dawamar mutane cikin wahala. Da mu da jama'an kai gaba ɗaya al'ummar da muke iyaka da ita ta Nijar, kowa ya shiga cikin wahalar wannan takunkumin da aka sa. Ina fa'idar wannan takunkumin? Wallahi mun godiya so za mu Abdulrahman Tchiani, muna ƙara jingina gare ka da shugaban Burkina da shugaban Mali. Allah ƙara muku matsayi. Ubangiji Allah bar ku zaman lafiya. Ubangiji Allah ba ku kishin ƙasa, ku kare ƙasar ku lafiya. Mu 'yan Nijar muna ƙara jingina ga shugabanmu Abdulrahman Tchiani. Wannan abun farin cikin ya yi. Mu yadda muke son dama ce gaba ɗaya mun kankare harkar mu da ECOWAS. Tunda min ECOWAS ta zama ba wannan bace ba ta Afirka, wannan ƙungiya ce ta Turawa. Mu kuma 'yan Afirka ne, ƙungiyar Turawa ta fi ƙarfin mu, mun dangana.